Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ina masu tuhumar Hajiya Jummai mai tuwon?
Ala gafarta malam.
To kun ji bayanin da ta yi, haka aka yi?
Eh, ala gafarta malam, mun ba ta ajiyar jaka mu uku. Kuma mun ce kar ta bayar sai mun zo mu uku. To amma mu sabulun wanka muke nufi. Muna wanka ne muka ce a ba mu sabulun wanka. Ba jakar ba. Ala gafarta malam.
To shikenan. Ajiyan ku na wajena. Amma ba zan ba ku ba. Sai kun haɗu ku uku. Tun da yanzu ko biyu ne. Shikenan, na sallame ku. A wajena.
Ga ta karanta wannan. Shari'a ta gaba.
Kotu ta sallame ku, ba iya tafiya sai zuwa na gaba.
Kar su dawo sai sun nemo na ukun nasu.
Kun ji abin da alƙali ya ce. Kar ku dawo sai kun nemo ɗan uwanku na uku. Sannan ku dawo. Hajiya, sai ku je.
Sai shari'ar masu husuma akan wai akuyar kawuwa ta haifi ɗan kwikwiyo, wato kare. Sai Bala ya ce akuyarsa ce, shine alƙalin Kurmi ya turo wannan shari'ar wajenka, algafata malam. Shine shari'ar mu ta gaba.
Ku je ku dawo rana ita yau. Za a yi bincike a gano wace ce ta haifi ɗan kwikwiyon tsakanin akuyan ko tinkiyar.
Yawwa.
Ƙwarai kuwa. Babban magana.
To shikenan.
To shikenan, yallaɓai.
Alƙali ya sallame ku. Sai rana ta yau ku zo.
Gode, Allah gafarta.
Yawwa. Yawwa. Ku tashi ku je.
Sa ta yi lafiya.
Dan banda almara an raina shari'a, ta yaya za a yi a ce tinkiya ta haifi ɗan kwikwiyo ko akuya ta haifi ɗan kwikwiyo? Wannan ma ai wasa da hankali ne.
Gaskiya ne. Kai, ni fa inda ni ne ma alƙalin nan, da tun na yanke shari'a, da tun na tura su jarum.
To ai in ka sa ido ko kai saurare, wannan alƙali Mahamudin ai ya fi su lalata wanda suka kawo shari'ar.
Na'am.
Ai ya fi su lalata, shi duk yadda zai yi da su ya sani.
Shi sa zaman da za a koma ni ma sai na ji. Kaga na farkon nan labari na samu, amma zama na biyu sai na ji da in ji me yake faruwa.
Za mu je mu mimmiƙe kafa.
Gaskiya ne, amma dai to a yi a hankali.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala bali. Ɗan kut. Ba ku da aiki sai fitar da tsareci. Ku riƙa fitsari a tsaye.
A tarbiyyance ba za ku tsuguna ku yi fitsari ba, sai dai ku tashi ku fito da tsareci waje kuna fitsari. Duk wannan sake gani ya fitar ta sake fitar tsareci yana fitsari, to me da shi? Kuma kayo kanka.
Duduwa, na ji yadda kuka yi da alƙali. Mahaifiyarki ta gaya mun komai. Kin ji ko? To amma abin da nake so da ke, ki bi su a hankali. Ki bi su a hankali don wannan gidan za su iya kore ki. Kin ji magana ta?
Na ji baba, to yanzu ya za a yi ne baba?
Yawwa, to yanda za a yi shine kamar yadda uwarsa da ubansa suka tafi lahira, haka shi ma za a san yadda za a yi a tura shi shi ma ya tafi can.
Haka ko baba?
Kwarai kuwa, wannan shine abin da nake so ki sani. Yawwa, ki kula, ki kula sosai, ki bi su a hankali a sannu. Wannan shine abin da nake so ki sani. In ba da haka ba zan zo wannan gidan ba. Yanzu kar ki ce komai, kar ki ce komai.
A mai girma mai shari'a, barka da fitowa. Shari'ar mu ta gaba yau ranar Talata, mai tinkiya da Bala mai akuya, wanda kowa a cikinsu yake ikirarin tinkiyarsa ce ko akuyarsa ce ta haifi kare, wato ɗan kwikwiyo kenan, ɗan kare. Wannan shine shari'ar mu ta yau, mai girma mai shari'a.
Allah ya baka ta mala.
Ina tinkiyar da akuyar da kwaikwayon da ake rigima a kansu?
Gafata mala, ai suna daga waje. An ajiye su a nan waje.
To. Ina Bala? Ya aka yi akuyarka ta haifi ɗan kwikwiyo?
Watakan al'ajabi ne daga Allah. Ikon Allah kenan.
Sai kallo.
Wannan akuya tawa ta daɗe a game da ni da na saye ta. Ta daɗe kuma da tsohon ciki. Watakan na ɗauki abinci na kai mata da daddare haka. Waye gari safiya da asuba, ina zuwa tana haihuwa. Sai na ga ɗan kwikwiyo, ta haifi ɗan kwikwiyo.
Allah.
Abin al'ajabi kenan.
Allahu akbar.
Ikon Allah kenan.
Kawuwa, ya aka yi tinkiyarka ta haifi ɗan kwikwiyo?
Allah gafarta malam. Ai na ga ikon Allah. Tinkiyar nan tawa duk garin nan ba wanda bai san da ita ba. Ina tafi tana bina a baya. To da na ga alama tana da ciki, cikin nan yayi tsauri, yayi yawa a gare ta.
Ya tsufa kenan.
Sai na kama ta na ɗaure ta a gida. To cikin ikon Allah ta tashi haihuwa, tana haihuwa zubul, sai na ga ɗan kwikwiyo ya fito. Ranka ya daɗe, ɗan kare kenan.
Allah.
Bismillah.
Hanya, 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 hanya. Ku buɗe, ku buɗe, hanya.
Ka aura ka saki, ka aura ka saki, kaman kayan gwanjo.
Mahaifiyar tawa kake kira da munafuka ce, wallahi baka isa ba sai ka sake ni.
To in ba munafuka ba ce, wace uwar arziki ce za ta rinka koya wa ƴarta sata a gidan miji?
Mutum ne mai aure saki.
Je na sake ki saki ɗaya.
Ta fi nono fari. Ai zama da kai daman kaddara ne, sai wancan koɗaɗɗiyar tsohuwar matar taka.
In ka duba irin gidajen, wato gidajen rediyo da jaridu da dai wasu duk wata makafa ta yaɗa labarai, abin yana ya maɗi, abin yana tafiya, ana cewa kana da aure saki, kuma muna ji ba ma da daɗi.
Akalla ƙasar ya auri mata sun kai sama da 10.
Na me kuma?
A rana ɗaya fa wannan sigarin duk awa ɗaya kakan sha kwali uku.
Kaga dole a yi bincike saboda ciwon sikila.
Ai daga ganin mara lafiya idan ma za ka sani.
Mutumin da ke da lafiya ka gan shi garau, ai ba za mu cuta ma a cikin sa'i.
Ya jikin?
Da sauƙi, ɗan zazzaɓi kawai ke damuna.
Suwaira, me yake a nan gurin?
Ɗanɗanon da kake kana cutar 'ya'yan mutane, waye bai san ka ba?
Masallacin gidanmu kullum nan nake shagewa.
To ya zama ba yaƙin ba ne ga mai hankali, sai ya kalli abin ya gane cewa abin ba yaki ba ne. Suna haka ne domin mutuwar aure rago.
Kina da HIV virus. Kina da aure?
Ban da aure. Ina ɗauke da cutar ƙanjamau.
Kai?
Ɗazu na je asibiti, ni ma abin da likita ya faɗa min kenan.
Abba, kukan me kake yi haka?
Mai wanda yake fita ma yana harkokinsa 50,000 a wannan yanayi wuya take, balle ni da nake kwance ba na komai.
Abba, dan Allah ka daina cewa haka. Insha Allahu Allah zai yassare yanda za a biya sa.
Alhaji Bala shi yasa aka sace takardun nan. Babu shakka in ya kama in hallaka shi, sai na hallaka shi. Ka ci zarafina, ka tona min asiri.
Dole ne mu amfani da lokacin mu.
Akan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ba sai kin ƙarasa ba.
Kin san me kika aikata kuwa?
Wannan ba abin da ya dame ka ba ne.
Na gaya maka wannan harkar in ba sababbi aka samu ba duk wahalar banza ne, abinmu ba zai ci ba.
Da abin da kake fito daga cikin
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Dan jariya ku ina da sannan.
Babu abin da ka isa kamun.
Baka isa ba, waye kai?
Yaro yaro.
Akwai wacce ta ne a nan leƙa.
Tun daga duniya za ku fara girban abin da kuka
Mamu.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi.
Ido na idan shi ya zama gawa.
Turka shi a lokacin da duniya take cikin tashin tashina, take cikin tasgaro, sai ga wani salo na musamman wanda wasu mata suka bullo da ita. Shin menene nufin su? Idona idanki. Idona idanki.
Yaushe na kira ki?
Na zo ne in sanar da kai wani sirri da baka sani ba kafin in kashe ka.
Ki fita a sabgata, in ba haka ba zan iya lahanta aikin jina gaya miki.
Idona idanki.
Yarinyar nan butunniya ce. Tana da haɗarin gaske.
Ba ku turu ajiyar sanda, tabbas ka san asara ce. Idona idanki. Ta ina ne hukumomi za su shawo kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne yan gari za su sha kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne mutanen duniya su sha kan al'amarin? Idona idanki. Salona Vocal Sound suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasatar shiri wanda zai fara zuwar muku ranar Asabar 30 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2021. Mashiryin shirin Ahmad Salona, mataimakan mai shiryawa Garba Hassan Yamalan, Hamza Dogo Ɗandago, mataimakan masu ba da umarni Mujitafa H Muhammad da Bello Shatima, masu ba da umarni Mansur Sadiq Babangida Bangis, jagoran shirin Dauda Kahutu Rarara. Idona idanki.
Yar maye, yar maye, yar maye, ya kamata ki bar shaye-shaye. Shaye-shaye, ya kamata ki bar shaye-shaye.
Ko a garin dabbobi ban taɓa jin inda aka ce uwa tana koya wa 'yarta shaye-shaye ba. Sha tare, ta kai mata har gidan mijinta.
Wannan ba wani abu ba ne ba dan an yi haka, menene a ciki?
Ke akuyar daure ce, sai an baki dusa kike ci. Mu muke fita muke ganin me idan me yake gane mana.
Uban wa yake kawo miki waɗannan miyagun ƙwayoyi? Hamzat! Magana mai mini!
Ka dawo.
Na sake ta saki ɗaya, ba zan iya zama da ita ba.
Ko in sake ki, in sa 'yan sanda su kama ki, sa irin nan in sa a miki wulaƙanci.
To ai ko za ka kafa doka sai ka bari sai ta gama karatu. In ya so sai ka kafa dokar ta daina.
Kin san darajar ganyen shedan.
Kayan caji kenan, su codeine ne da sauran ƙwayoyin.
Momi, akwai matsala.
Dillaliya ta tabbata duk abin.
Da matata take ke ce ummul aba'isin rikicin rayuwarta. Kina shiga lungu-lungu, sako-sako, gidajen matan aure kina kai musu miyagun ƙwayoyi.
Sun yi hatsari a mota, gaba ɗaya sun mutu. A cikin motar an samu kayan maye.
Alhaji, sai da haƙuri fa.
Iye, kace.
Hajiya tara.
Da a ilaha illallah Muhammadu.
Alhaji, da
Ki tana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Na yi zaton ki kina da mutunci, sai na ganki kina shaye-shaye. Gashi ƙauna ta kuma kullu.
Wannan matar da kake gani, mun daɗe muna neman ta.
Matata ma ba zan bar ta haka ba. Ita ma ku yi arresting ɗinta ku tabbata ita domin sai na tabbatar da lafiyarta.
Wuce!
Na sake ki saki da shekara 20.